إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 268, yau 5 ga watan Zulqa'ada, watan 11, bayan shekarar jata 46, bacin 101, yau 3 ga watan 5, watan Mai 2025. A karatunmu na yin autar na Imam Shaukani rahmatullahi alaihi, muna cikin babin da yake magana akan abwab sujudu sahu, babu ma ja'a fi man sallama min nuqsan, babin da yake magana akan mutumin da ya sallama bacin ya rage daga cikin sallah ko raka'o'i daga cikin sallah. Mun karanta hadisi na farko, hadisin Muhammad bin Sirin daga Abi Huraira, Allah ya kare da a gare shi, wanda ya ba mu labarin sallar ta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ta sallam ya yi sallah da daga cikin salloli ta ashi, wato ko azhar ko la'asar, bai tantance ba, sannan sai sallama. Da ya tashi sai ya samu wani kututturan wato itace, sai ya ɗora hannayensa a kai, ya haɗa ‘yan yatsunsa na dama da na hagu, sannan ya ɗora ɓangaren hannun hagunsa a kuncinsa na dama sallallahu alaihi wasallam. Kai ka ce na cikin fushi. Sai wani sahabi mai suna wato Zulyadain sai ke cewa, an rage sallah ne ko ka manta ne? Ka manta ne ko an rage sallah? A sannan yake cewa bai manta ba kuma ba a rage ba. A lokacin akwai sahabbai da dama wanda suka yi sauri suka fita. Sannan sayyidina Abubakar da Umar suna nan ba su yi magana ba saboda kurjin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To sai sallam ya kalle su cewa an rage sallah, suka ce sallam sai tashi ya kawo raka'a guda biyu, bacin cewa yayi sallama sai kawo raka'a guda biyu, wanda ya nuna mace ya halatta. Malamai suka ce kada ka daɗe, wani sun ba da lokaci mai tsawo, kada ka je gida ka dawo, ya danganta ga irin nisan gidanka. Amma in dai babu nisa ya halatta ɗin ka haɗu guda biyu. Amma idan lokacin ya yi tsawo, suna ganin sai ka sake sallah, sai ka sake raka'a huɗu cif. Amma idan lokacin babu tsawo, ya halatta ka guda biyu, sannan kai sujuda wato wannan ba'diya sallam yayi. Sannan wutar wayar yayi qabli, to amma nan ba'da salami ne, bacin yayi sallama. To muna cikin bayani game da wayannan masail da yake cewa sallah bina, Abu Hurairah yake cewa sallah bina, sallam yayi sallah tare da mu. Malam yake cewa zahirin wannan lafazi cewa Abu Hurairah da shi aka yi, da shi aka yi, tunda akwai magana akan Zushimalai da Zulyadain, wanda aka yi magana akan sa cewa shi wannan bawan Allah tun a yaƙin Uhud Allah ya ɗauki ransa, a yaƙin Badr Allah ya ɗauki ransa, kaga ya mutu. Sannan sai na Abu Hurairah lokacin da musulunta ba, bai zo Madina ba. To kaga akwai hadisi ne mursali, kuma mursalus sahabi, wato yadda malamai suka faɗa hadisi ne marfu'i, babu matsala a kansa insha Allah. Har wasu suka tuhumi wato Imam Zuhri akan cewa yayi wahami, amma ba wahami ba ne. Kowane hadisi zaman kansa yake, wanda za mu zo mu ji tafasil na wannan matsala insha Allah. A kanta za mu tashi wannan bayanin. Mana ce waqad jawwaza ba'd al-a'imma, wasu malamai sun halatta cewa an takuna al-qissa waqa'at li kullin min dhil shimalain wa dhil yadayn, cewa ya halatta zai iya wa kissan nan ta abu dukkan mutane guda biyu, dhil shimalain shi ma an yi kissa da shi, wanda ya tashi ya magana ya ce ya Rasulullah, sallan nan an rage ta ne ko ka manta? Sannan bayan shekaru kuma shekara wajen 5, sai kuma aka samu zamani na wato Zulyadain, shi kuma shi ma ya faɗa ce ya Rasulullah, sallan nan an rage ta ne ko ka manta? Duk zai yiwu, babu matsala a ciki insha Allah. Wannan Abu Huraira rawal hadithai, shi Abu Huraira ya rawaito dukkan hadisan guda biyu. Fa arsala ahaduhuma wa huwa qissat bil shimali, sai ya kawo hadisi mursali wanda shine kissar wato bishimalain, wanda suka ce bishimalain wato bayani ne game da cewa duk hannunsa huɗu ne, wato hannunsa hagu ne. Wani suka ce kuma saboda hannayensa gajejjeru ne, wallahu musta'an, a bisa fassarar da malamai suka faɗa. Wani suka ce bishimalain duk shine zulyadain ko zulyaminain, duk ma'anarsa ɗaya. Wa shahidun akhar wa huwa qissat dhil yamin aw dhil yadain. Sannan kuma Abu Hurairah wata kissa ta daban wacce ita ce muke magana akan ta, da wanda ya rawaito shine Zul Yadain, wanda an yi magana a kansa shi ma za mu yi tafasil me yasa aka suna Zul Yadain.
Qala fil Fath, ya faɗa a cikin Fathul Bari, mujallad 3, shafi na 97, ya ce wa hadha muhtamalun fi tariq al-jam'. Hafiz bin Hajar ya ce wannan bayani da aka yi cewa kissa za ta iya zama kissa ce guda biyu ta afku, ya ce wannan ta hanyar haɗa ruwaya guda biyu ya halatta a yi wannan zato. Wa qila, wani suka ce yuhmalu ala anna dhal shimalain kana yuqalu lahu aidan dhul yadayn wa bil aks. Wasu malamai suka ce wanda ba su samu kisoshin guda biyu ba ta hanyoyi daban-daban, kuma ba su fayyace dhushimalain shine wanda aka yi shi a yaƙin Badar ba, sai suka ce ai dhushimalain ana aikin sa da suna dhul yadayn, haka dhul yadayn ana kiran suna dhushimalain, kaga mutum ɗaya ne kenan. Fa kana zalika sabul ishtibah, suka ce wannan shine dalilin da ya jawo aka samu wato rashin fahimta game da wannan kissa. Ya za a ce Zushimalain da Zulyadain? Zushimalain ai ya mutu a yaƙin Badar, sannan Zulyadain shi kuma Abu Huraira ya same shi. Abu Huraira za a yi rawato riwayar da wacce baya nan aka yi ta, ba abin mamaki ban, saboda ya rawato riwayoyi wanda suke an yi su a magarin Makka, baya nan lokacin. Nana Aisha ta rawaito ruwayoyi lokacin da tana yarinya, ya sun afku a cikin Makka, wasu ruwayoyin ma bata nan aka yi. Wannan ba wani abu ba ne wanda malaman hadisi sun yi bayani akai. Ma ya ce wa yadfa'ul majaz alladhi irtakabahu at-Tahawi ar-riwayat al-ukhra, abin da zai kautar da majazi wanda Imamu at-Tahawi ya ɗauka, ya ce yake ganin majazi ne akan sunayen riwayar da za mu zo mu karanta ta insha Allah. A ce zakar al-musannif bi lafz bainama ana usalli ma'a annabi sallallahu, wato faɗin Abu Huraira bainama ana usalli ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, a yayin da nake sallah tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayani ya zo a cikin Sharh Ma'ani al-Athar, mujallal shafi na 444. Hafiz bin Hajar ya sake faɗa a cikin Al-Fath, mujallal uku, shafi na 97, wanda muka ambata ɗazu. Qad ittafaqa mu'zamu ahli al-hadith, hakika mafi yawan malaman hadisi sun sami ittifaqi, min al-musannifin, daga cikin waɗanda suka shahara wajen rubuta littattafai na hadisi, wa ghayr wani su, ala anna dhishimalain ghayru dhul, suka fayyace saboda sun tattaro hadisai daban-daban, sun karanta kissa kowanne ɗaya daga cikin su, sun samu bayani game da wane ne dhishimalain da rayuwarsa da hadisan da ya rawaito, ko sun samu hadisai da dama wanda Zulyadain shi ma ya rawaito da rayuwarsa da lokacin da ya mutu. An ce Allah ya ɗauki ransa bacin ma'aikin sa sallam da ɗan lokaci mai tsawo, kuma ba za ka ce ai duk mutum ɗaya ba ne ya mutu yaƙin Badar kuma ya sake mutuwa bacin ma'aikin sallah, kaga ba zai yi ba. Tabbas za a gane mutum ne daban-daban. Wa nassa ala zalika Shafi'i, Imam Shafi'i ya nassa bisa wannan fi ikhtilaf hadith, a cikin bayani game da sabanin hadisi, hadisi ya zo da saɓani. Ka duba Kitabul Umm na Imam Shafi'i, mujallal uku, shafi na 127, ikhtilaful hadith ya da muhimmanci ga malamai da kuma ɗaliban ilimi su ɗin karanta irin wannan masail. Qawlu, faɗin sa, ihda salatai al-ashi, ɗaya daga cikin sallah ta ashi. To me yayi ashi? Lafazin al'ashi me ake nufi da shi? Malam sai ka magana Imam Nawawi, wanda in ka duba Sharh Sahih Muslim nasa, wajen labin shafi na 68, a nan ya faɗa, ya ce huwa bi fathil ayn, ya ce al'ashi ayin akwai fatha a kansa, al-muhmala, wacce ba ta da ɗigo, wa kasr shin, sannan shinun mai ɗigo uku akwai kisra a ƙarƙashi, al-mu'jama, wa tashdid ya, sannan kuma ya ɗin nan akwai shadda a kanta, al'ashi. To malam ya ce sai ka maganar Azhari, wannan ka duba Tahdhibul Lugha, mujallal uku, shafi na 58, da kuma Lisan Mizan, mujallal na biyar na 15, shafi na 60, ya kawo wannan magana. Yace al'ashi inda al-arab, abin da ake nufi da ashi wajen Larabawa, ma baina zawali shamsi wa ghurubiha, shine wato tsakanin daidaiton rana a tsakiya zuwa kuma faduwarta, shine ashi. Waƙa guduwan wa ashiya, gudu shine safiya daga fitowar alfijir zuwa tsakiyar rana, sannan ashi daga tsakiyar rana zuwa faduwarta, shine guduwan wa ashiya. Ma ce bayan zalika ma waqa inda al-Bukhari, abin da zai tabbatar da wannan abin da zuwa a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 1227, daga hadisin Abi Huraira, ya ce salla bin Nabi sallam adh-dhuhra aw al-asr. Kaga bai ma'ana al-ashi, sallam yayi sallah da mu ko ya sallace mu sallar azhar ko la'asar, nan bi shak. Wata rana sai kawo ya ce kamar ihda salatai al-ashi, nan bai tabbatar ba, ya manta. Nan kuma sai kawo su amma bi shak, wato adh-dhuhr aw al-asr. Wata ruwaya da ce adh-dhuhr, wata ruwaya ce adh-dhuhr, ya danganta ga lokacin da ya tuno ruwaya. Amma za mu ji abin da malam zai faɗa insha Allah.
Wa fi riwayatin lah, a wata riwaya tasa shi Abi Huraira, Bukhari ya rawaito a cikin sahihin hadisi mai lamba 228 da 27, yake cewa qala Muhammad ya'ni Ibn Sirin wa aktharu dhanni annaha al-asr. Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin yake cewa wato mafi yawan tunani na ina ganin ita ce sallar asr, amma shi bai halarci kisa ba, yana ganin cewa ita ce sallar asr. Wa fi Muslim, a cikin sahih Muslim, wato hadisi mai lamba 99 da hadisi mai lamba 573, ya ce al-asr min ghairi shakk. Ya haddada, ya faɗi lokacin sallar ko sallar, ya faɗi sunanta babu shakka a ciki, ya ce hiya al-asr min ghairi shakk. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya tasa a cikin sahih Muslim, hadisi mai lamba 100 da hadisi mai lamba 573, ya ce az-zuhr. Kaga an saba da an ce la'asar, yanzu kuma aka ce az-zuhr. Kazalika kama zakara al-musannif. To haka kamar yadda shi ma mai littafin ne ya faɗa. To yasa maganin al-ishtibah, kada mutum ya gane ya kasa gane haƙiƙani, to in kace ihda salatai al-ashi ya wadatar. Sai daga cikin salloli na ashi wanda aka san su daga azhar da al'asar su ake nufi. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya ta sali Muslim aidan a cikin sahihin hadisi lamba 97 da kuma hadisi lamba 573, ya ce ihda salatai al-ashi imma adh-dhuhr wa imma al-asr. Nan sai ya ayyana sai daga cikin sallah ta ashi imma azhar imma al-asr. قال في الفتح يفتح فتح الباري مجلد أو شافي 97 ya ce wa zahiru anna al-ikhtilafa fihi min ruwa. Cewa shi al-zahir abin da ya bayyana gare shi, yana ganin cewa wannan sabanin da aka samu ruwa ne masu rawaitowar. Wani ya rawaito wato imma azhar sai manta ko la'asar ce, wani ya rawaito la'asar ce sai manta ko azhar ce. Sai abin ya shahara wajen malamai da ɗaliban ilimi, kuma sai suka rawaito yadda aka gaya musu. To saboda haka duk da cewa wannan ba dole ba ne ya zama ruwat ne suka faɗa, zai zama daga Abi Huraira ne shi kansa mai rawun kissa din. Mala ya ce wa ab'adu min man qala, ya ce kuma amsa game da wannan wacce tafi nisata gabarin gaskiya, ya ce shine yuhmalu ala anna al-qissata waqa'at marratayn. Yana ganin kissar ta abu sau biyu ne. Bal rawa Imam an-Nasa'i min tariq Ibn Aun an Ibn Sirin anna shakka fihi min Abi Huraira. Imamu an-Nasa'i ya rawaito a cikin sunan ɗinsa mujallal na uku shafi na 220 zuwa 22, hadisi mai lamba 1224. Hadisi ne ingantacce, Imam Al-Albani ya inganta a cikin Irwa'ul Ghalil mujallal shafi na 130, wanda Ibn Aun ya rawaito daga Ibn Sirin ya ce anna shakka fihi min Abi Huraira. A ganin ya kore shak ɗin daga ruwat masu rawaitowar, ya mu jingina shi zuwa ga Abi Huraira, wanda shine aliyaq ya fi dacewa. Wato sallam salla bina ihda salatai al-ashi, sallam ya sallace mu ɗaya daga cikin sallah ta ashi, riwaya ta farko. Wata riwayar ya ce az-zuhr, wata riwaya ce kuma al-asr. Wani lokaci kuma bai bayyana kowace sallah ba ce, ko ya kawo da shak az-zuhr aw al-asr, kaga wajen riwaya huɗu kenan. Yace wa lafzuhu, lafazin sa sallallahu alaihi wasallam ihda salatai al-ashi. Qala Abu Huraira walakinni nasitu. A wata riwaya sai ce walakinni, sai dai ni nasitu, na manta. To ne kasance mai riwayar da kansa ya ce ya manta wace ce, to kaga babu laifi za mu gane wannan ta babar da ake yi wane ne ya faɗe ta ko wane ne asalinta. Yace fa zahir anna Abu Huraira rawahu kathiran ala shakk. Yace abin da zai bayyana ga wannan ruwayoyi mun tattaro su za mu gane Abi Huraira ya rawaito wannan ruwayoyi mafi yawa ta hanyar shakka, shakka akan lokaci, kowace sallah ce takamaimai ya shakka a ciki. Wa kana rubbama ghalaba ala dhannihi annaha adh-dhuhr fajazama biha. Wani lokaci sai hankalinsa ya karkata cewa yana ganin ya tabbatar da cewa yana ganin tabbas azhar ce, to sai tabbatar sai ce azhar ce. Wa taratan wani lokaci kuma galaba ala dhanni annaha al-asr fajazama biha. Wani lokaci kuma sai ga cewa yana gani fa kamar fa la'asar ce, sai tabbatar da wannan ya ce la'asar ce, sai ambaci ta. Wa tara ash-shakku aidan fi ta'yiniha. Haka kuma aka samu shakka wajen ayyana sallah, wace sallah ce azhar din ko la'asar a wajen Ibn Sirin, Muhammad bin Sirin. Wa kana sabab zalika al-ihtimamu biha aw bima fil qissati min al-ahkam ash-shar'iyya. To me ya jawo ake samun wannan saɓani na ayyana sallah? Sallah dai ta azhar da la'asar ba su da bambanci, azhar ba ta da bambanci da la'asar, bambancin su lokaci. Amma maganar da ake manatul hukmi a cikin matsalar nan mece ce? A lokaci ake ta baba ko a cikin yadda aka yi sallah? Matsalar da aka samu a cikin yadda aka yi sallah. Sallah huɗu azhar, sallah huɗu la'asar. Wannan sallar sai aka yi raka'a biyu ba a cika biyu ba.
Kaga sun dace, za su iya faɗawa azhar, za su iya faɗawa la'asar kenan. To haka babu matsala, sawa'un ka tabbatar azhar ce ko baka tabbatar azhar ba ce, ko la'asar ce ko ba la'asar ba ce, ba matsala nan. Saboda haka su masu rawaitowa hankalinsu ya tafi ne akan al-hukmu shar'i, hukunci na shari'a, da mantuwar da aka yi, ya za a warware matsalar ce bi damun su. Tunda suka ga azhar da la'asar a shi ne ba matsala a ciki, da a ce asuba ce da magariba, to a nan sai a ce za a kalli wata matsala. Ko a ce asuba da Aisha, kaga lokacin su daban, ga lokaci mai tsawo, ko ne rawaito daban-daban, to haka wannan tabbas za a samu tababa a ciki. To babu laifi idan ya kasance sun kautar da tunaninsu game da haddade sallar, amma sun fada wajen bayani game da hukuncin da aka rawaito, wanda shine al'ahammu, shine fi muhimmanci a san hukuncin da ya faru a cikin irin wannan al'amari. Tunda ba za a tambaye ka, to kai da ka samu rafkanwa a cikin sallah ka samu azhar ka samu ko la'asar? In ka samu azhar ga yadda za a baka, in ka samu la'asar ga yadda za a baka, babu wannan a ciki. Sai dai ka manta raka'a biyu a ciki, ga yadda za ka yi, yadda shari'a take magana. Qawlu, faɗin sa, fa qama ila khashabatin fil masjid. A sallam sai tafi zuwa wani itace da yake cikin masallaci. A cikin riwayar Imam Bukhari a cikin sahihin hadisi mai lamba 229, fi muqaddamil masjid, wato wannan itacen yana gaban masallaci ne, wato a cikin masallaci kamar sahun gaba kenan. A wata riwayar kusa da hanyar gidansa, gidan ma'aikin sallam. Wali Muslim, a riwayar Imam Muslim a cikin sahihin hadisi mai lamba 97 da kuma hadisi mai lamba 573, fi qiblatil masjid, wato a wajen alƙiblan masallaci, ka gaban masallaci kenan, wajen sahun farko. Qawlu, faɗin sa, sar'ana, sar'ana, kowanne akwai haraka a jikinsa, sar'ana ba sur'ana ba, sar'ana da fataha akai. Malam yake cewa Ibnu Athir a cikin Nihaya, mujallabi shafi na 361, yake cewa sar'ana bi fathi sin, akwai fataha akan sin da kuma fataha akan ra. Suwaye su? Sar'an suna awailun nas alladhina yatasara'una ila shay'i wa yaqbaluna alayhi bi sur'a. Sune farkon mutane suke gaggawa wajen fita wajen biyan bukatarsu. Irin wannan a jami'ar Islamiyya akwai irin wannan al'amari. Ɗalibai ne suka zo daga ƙasashe daban-daban. To akwai lokacin da suke gaggawa fita, musamman sallar asuba, sannan da sallar la'asar, to da sallar azahar. Ɗaya idan an ji za a yi dariya a ciki, ko biyu za a yi dariya a ciki, ɗaya kuma babu dariya a ciki. Zan fara da wacce babu dariya a ciki, ita ce mai kyan. Bayan sallar la'asar kullum makarantar ta ware hafilat, buses kenan na ɗalibai, za ta kai su harami. To idan aka sallame sallar la'asar sai a je a cika bus. Kana gaggawa ka tafi, sai ku cika bus. Bus ba ta tashi ba sai an cika ta, mutane 60 ne a ciki. To dan ya kasance akwai guri bai cika ba, direban bai tashi ba har sai ta cika. To duk masu haja, masu buƙata a cikin gari, wanda zai je harami, wanda zai kai ziyara, wani ɗan uwansa ya zo daga Kano ko daga wani garin zai same shi a hotel. To gaggawarsa don ya samu lokaci ya warware wannan matsalolin daga 4 zuwa 6 kafin magariba. Bayan magariba akwai karatu a masallaci, yana so zauna je karatun masallaci. To zai gaggawa ya cika mota farko da ta biyu a tafi. To ana fita cikin sauri, cikin hanzari. To lokaci kuma wanda ake din shine wanda ake abin dariya din shine za ka ga ana sallah asuba sai a tafi gidan abinci. To first come first serve haka ake, wanda ya fara zuwa akwai tabur, layin queue ake shiga, akwai bon ko receipt da ake zaka je ka siya duk wata daidai abin da kake so, iftar, gada, asha, breakfast, lunch, dinner. Zaka dan ba da kuɗi, ba kuɗi ne mai yawa ba, sai dai abincin da yake ciki abinci ne mai yawa. To abincin za ka ga da ya ɗaliban jami'a ya je ya wata 2 ba kuma matansa ya canza ba, cikinsa ya taso, alhamdulillah. To ka ci karatu, ka ci abinci. To amma in an duba ba abincin ne kuma ke jawo ba, gaggawar bayan sallar asuba ka ci abinci ka koma ɗaki ka yi muraja, ka yi wanka, ka tafi aji ƙarfe 8. Saboda idan ka makara a layi, ka zo baka shiga layi da wuri ba, za ka makara. In ka makara wajen wanka, za ka makara. To da mutanen kuma ra'ayinsa daban, wani sai ya yi wanka zai zo ci abinci, wani sai ya ci abinci zai yi wanka.
To wanda suka tafi gidan wanka sai su karar da hita ɗin. Ka zo kana so kai wanka da ruwan zafi, ruwan zafi ya tafi. To sai ga ɗaliban kowanne ya rarrabu. To sallar asuba ma haka, haka sallar magariba ma haka. Sallar magariba kai sauri ka ci abinci, ka koma ɗaki kai karatu, ka warware abinka, baka so dai abu ya riƙe ka. To za ga suna da irin wannan. To sur'anan nasu, masu fita da wurwuri su ne irin wannan. To haka ma a haramin, idan aka je haramin bayan sallar isha motocin suke dama, ana sallamewa za ga an fita daga harami, kai ka ce rabon wani abu. Amma a gaggawa a shiga mota ta cika, in ta cika ka zo makarantar ka ci abincin dare ko ka kwaso abincin ka koma ɗaki mutum ya karatu. To duk haka rayuwa take, cikin gaggawa ka zo cikin gaggawa ka koma cikin gaggawa. To wannan su ne sur'anun nas. Irin wannan kuma a masallaci an zo sallah ayi magarba ko ayi isha, mai saurin fita akwai shagonsa ya buɗe, dama bai rufe sosai ba. To har a garin Saudiya ma ana irin wannan, musamman Makka da Madina. Da ba sa sa kuba a cikin kantinan su, sai da aka koya musu da ake sata. In Nigeria, Allah shirye su, suka dinga fasa kantuna. Da sai ka ga gidan daham inda ake sada gwalagwalai kawai an sa masa mayafi. Dukiya ce, hamshakiyar dukiya. Amma saboda imani da yadda da mutanen, sai mutum ya bar abin ya shiga cikin masallaci can cikin ƙuri'a, sannan ya fito ya buɗe kansa. To tun da aka fara shiga ana sata suka dinga rufewa, amma da ba a yi. Kuma an ce baƙaƙe musu suka taimaka wajen wannan fashin, Allah shi da su. To sur'anan nasu ne masu fitowa, masu dawil hajat, masu buƙata. Bi ma'ana ya halatta idan aka sallame daga sallah, fa idza faragta fansab. Suka ce fansab qa'iman, ka miƙe tsaye, ko fansab jalisan, ka kafu a zaune, duk ma'anarsa ɗaya. Fansab ya cikin kalmomin da suke da ma'ana guda biyu, kamar wallahi idza as'as, as'as bi ma'ana adbara ko aqbala, duk yana ɗaukar ma'ana guda biyu. To saboda haka ya halatta mutum ya fita saboda buƙatarsa, ko ciki ya ruɗe ko bawali ya riƙe shi, yana ganin ya sallame kuma wata matsalar, ko ya manta ya bar ruwa a kunne, abinci a kunne, to dai wani mutum zai fita cikin gaggawa, ya halatta. Amma abin da ba a so shine mutum baya da wata buƙata, ana sallama kawai ya bar ɗakin Allah, sai ji kamar kan ƙaya yake a ɗakin Allah. To wannan ya da matsala. Da ba dan kada a ce baya sallah ba, da sallah ma masallacin ba zai zo ba. Haka wani da matsalar munafunci. Duk wanda zai ji wani abin alkhairi na addini, sha'ira min sha'air islam, abin da ake sanin Ubangiji, ake ganin girman Allah, wanda musulunci ya yarda da shi, mutum ya je baya so ko na ƙyanƙyamin sa ko baya samun nutsuwa in ya shiga, ya taɓa zuciyarsa. Babu taqwa, babu imani. Allah ya gyara. Qawlu, faɗin sa, fahaba, wato sayyidina Abubakar da Umar, fahaba, sai suka kwarjini. Haiba, ana samun haiba ne ga litawul haibat, ga wanda suke da haiba su ne za ga haiba su a kwarjin su. Amma akwai wanda ba shi da haiba, kuma haiban nan Allah yana sawa ne, kuma haiban nan ana sanya ta ga mai kuɗin da mara kuɗi, har talaka sai kwarjinin sa. Ana sanya ta ga musulmi da wanda ba musulmi ba. Wani arnin ma sai ga yana da kwarjini, amma arne ne dan arne. To amma wannan haiba ɗin ta musulunci ce, ta annabtaka ta ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Fi riwayatul Bukhari, a cikin riwaya ta Imam al-Bukhari a cikin sahihin hadisi mai lamba 229, fahabahu, fahaba ba a faɗi damirin ba, kuma da ya halitta a faɗi damirin bi ziyadati damir. Wal ma'ana annahu ghalaba alaihi ma ihtiramuhu wa ta'zimuhu an al-i'tirad alayhi. Wato ma'anar wannan fahaba aw fahabahu, suka ji kwarjini ko suka ji kwarjininsa, shine a nan wato mutunta shi da ganin girmansa sallallahu alaihi wasallam, shi danne zuciyarsu ya hana su tambayar ya Rasulullah, shin sallar nan an rage ta ne ko kamanta? To wannan yana da kyau, yana da kyau idan mutum kana ganin kwarjininsa, ko da ya kuskure ka kasa gyara masa, ka san ba zai da gangan ba, wani abu ne dan adam, musamman mu mutane ba wanda baya kuskure. Zallatul qadam, kafarsa ta zame ko bakinsa ko alƙalaminsa. To za ga wanda yake gaggawa wajen gyaran, imma za ga akwai reni tsakaninsu ko kuma akwai tahaddi tsakaninsu, ƙalubale yake, yana ƙalubalantarsa ko na so ya ga rauninsa ya aibata shi cikin jama'a, yana wane bai isa ba. To haka wannan kuma an faɗa cikin hasada da kuma abin da ke ruguza imani da ayyukan Allah kyashin. Wa amma dhul yadayn, to shi dai sahabin da ya tambaya, me yasa ya tambaya? Malamai suka ce Fa ghalaba alaihi hirsuhu ala ta'allum al-ilm. Kwaɗayinsa da san sani game da ilimi shi ya mamaye shi har yayi wannan tambayar, ya Rasulullah, sallar na rage ta da ku kamanta. Ya so wani sabon karatu ne, an rage sallah, kaga ya rubuta ke. Sallam ya manta. To wani bayani daban, a musu bayani ya abin yake kasancewa. Qawlu, faɗin sa, yuqalu lahu dhul yadayn. Ana ce da mutumin nan wanda ya ba da amsa shi, ya Rasulullah, ko ya tambaya, ya Rasulullah, an rage sallah ne ko ka manta ne? Sun sa dhul yadayn. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi yake fada a cikin Sharh al-Mufhim, mujallal shafi na 188, ya ce huwa kinayatun an tulihima. Aka ce dhul yadayn, ma abocin hannaye guda biyu. Wannan kinaya ce. Me kinaya? Abu ne da ake sakayawa a dan ɓoye, shine kinaya, yadda ba za ka ji abin a fili ba. To kinaya ce akan mai hannayensa dogaye ne. Akwai wanda za ka ga hannunsa in ya tsaya tsaye zai ga ya kusan taɓa gwiwarsa ko ya taɓa gwiwarsa. Idan yana tafiya yana swinging ɗin hannayen, sai ga hannun ne suke ereto. Akwai irin su amma ba su da yawa. Sai ga hannun dogaye ne. Haka Allah ya masa kayansa. Mana cewa an babu surah at-tanbih annahu kana qasirul yadayn. Akasin sa, wasu malamai suka ce suna gani wato tambihi ne na hannayensa gajeru ne. Akwai wanda suna ga hannunsa shi ma dan gajere ne, hannunsa bai kai yadda ake so ba, ba kai yadda aka saba ba. Wa'annan gabaki ɗaya suna nan amma kuma gajeru ne. Sai ga inda za a yi wani abu shi hannunsa ba zai cin masa ba. Haka Allah ya shi ma. Wa jazama Ibn Qutayba annahu kana ya'malu bi yadayhi jami'an. Ibn Qutayba ya ce abin da aka sa Zul Yadayn, ma abocin hannaye guda biyu, yana ganin cewa yana amfani da hannayensa guda biyu. Yadda yake rubutu da dama haka yake rubutu da hagu, yadda yake jin ƙarfin dama haka yake jin ƙarfin hagu. Akwai irin wannan. Da mutane kala uku ne, amma mutumin da yake aiki da dama ko mutumin da yake aiki da hagu. Haka sai iyaye sun kula wajen ɗa. Za ga wani ɗan ya taso da hagu yake so, karɓa da hagu, ci da hagu, sai iyaye sun hana shi. Hannunsa na hagu a baki, sai sun hana shi, sai sun dage. Saboda ba a so mutum ya dinga amfani da hagu, saboda hannun hagu Allah ya ware shi na wasu buƙatu ne na daban, wajen wanke najasa, sa bawali da makamantansu. Amma hannun dama shine hannu mai sharafi, mai daraja. In za ka yi rantsuwa, hannun dama. In za ka yi mubaya'a, hannun dama. In za ka gaisa, hannun dama. In za ka ci abinci, hannun dama. To wannan sharafi ne, alkhairi. Yasa hannun Ubangiji kilta ya dai yamin. Hannun Ubangiji babu hagu, duk dama ce. Mu ne muke da hagu. To sai iyaye su dage wajen hana shi. To na uku kuma, bacin mai dama ko kuma mai hagu, shine irin wannan. Wannan duk ya iya. Mun taɓa sa akwai ɗan ajinmu da muka yi jiniya da shi. Yaron nan ya iya rubutu, yadda ke rubutu da dama kake rubutu da hagu. Da daren da ya samu ciwo a wannan hagun, shikenan, dama wannan kamar a shirye yake, sai taking over. Sai ta rubuta na kuma. To haka Allah ya masa. Kuma wanda suke bal ma sun sani akwai irin wannan in bal ɗin. In aka san shi da kalma kafa da yake cin bal dama, sai a makin ɗinta. Suka yi makin ɗin damar, ashe ba san hagun tana aiki ba ita ma. Haka in an zo daga dai da ka da dama, sai a tare, sai dawo da ita, sai da ka da hagu sai ci. To akwai irin to kuma Allah ne yadda ya ga dama, subhanahu wataala. Mana cewa zahaba al-akthar, ya ce mafi yawa sun tafi akan cewa ila an isma dhil yadayn, cewa sunan wannan dhil yadayn sunansa na asali al-khirbaq. Al-khirbaq bi kasr al-mu'jama. Mu'jama ita ce mai ɗigo guda ɗaya, wato akwai kisra ƙarshen, shine kha mai ɗigo kenan. Wa sukunin ra, sannan ra akwai ɗauri a kanta, ba'daha, bacin kha muwahhada, wa akhiruhu qaf, sannan a ƙarshe kuma akwai qaf. I'timadan ala ma waqa fi hadith Imran bin Husayn al-ati. An dogara da wannan batu ne saboda hadisin da ya zo na Imran bin Husayn wanda za mu karanta shi nan gaba insha Allah, hadisi mai lamba 1017 insha Allah. قال في الفتح، ya faɗa a cikin Fathul Bari, Hafiz bin Hajar, mujallad uku, shafi na 100: وهذا موضع أو موضع من يوحد حديث أبي هريرة بحديث عمران ابن حسين، وهو الراجح في نظري. Yace wannan gurin shine gurin da ake haɗe hadisin Abi Huraira da hadisin Imran bin Hussein amma da su hadisi guda ɗaya. Yace ina ganin wannan shine daidai a bisa ra'ayin Hafiz bin Hajar. Wa in kana Ibn Qutayba, duk da cewa Ibn Qutayba ko Ibn Khuzaima Wa man tabi'ahu, da wanda suka bi shi, janahu ila at-ta'addud, suna ganin cewa kissan nan ba ɗaya ta faru ba, ba sau ɗaya ba ne, ba farau ba, bi ma'ana ta abku, ta sake faruwa, ta sake faruwa. Za mu zo mu ji shin aibi ne a sallam idan ya manta, kuma akwai yake mantawa, ko akwai abubuwa specific da Allah ya sa shi ke mantawa? Shirin ku baya mantawa sallallahu alaihi wasallam, kuma da mu zaka same mu a ko ina muna mantawa, ko ina. Akwai wanda zaka gani da gangan sai ya manta akan wani abu wanda bai dame shi ba. Harkar ka ce, shi sai ya manta da harkar ka, amma shi harkarsa baya manta. Akwai irin wannan mutanen, Allah shi su. Sai ka ce, "Ah, ba ka ce zaka zo ba?" "Wallahi na manta, na manta." Amma da shi ke buƙatar ka, tuni za ka gan shi tun asuba yana jira, ba zai manta ba. To akwai wanda shi kuma komai zai manta, kuma komai zai tuno. Akwai wanda kuma sai ya ba da concentration a kai, ya kalla, ya haddace, ya kira ni, sai ya tuno. Akwai wanda kuma kallo ɗaya ya riƙe, kamar Imamu Shafi'i wajen karatu. Shi yana haddace abin da ya niyya ya haddace da abin da ma bai niyya ya haddace ba. So ce in zai karanta littafi sai ya sa takarda ya rufe nan ɓara, sai ya karanta nan, sai ya ɗaga sai karanta. Duk inda ya fara shiga ya fara shiga. Wata ƙwaƙwalwar Allah ya ta ne irin damar dan ya haddace. To akwai wanda Allah masa wannan baiwa, wanda yanzu sun karanci. Saboda Ibn Khuzaima a cikin sahihinsa, mujallal shafi na 129, ya ce qala Abubakar, shine al-Athram, hadhihi al-qissa, wannan kissa kenan, ghairu qissati dhil yadayn, ba ta ce qissa dhil yadayn ba, li'anna al-mu'lim, to da wanda ya nemi ilimi yake tambayar nan, yake tambayar wa Annabi sallam annahu saha fi hadhihi al-qissa, sai sallam yayi sahu a cikin wannan kissa. Wane ne shi? Shine Talha bin Ubaidillah, ba dhil yadayn ba. Wato akwai wata kissa ta daban wanda Talha bin Ubaidillah shi tambaya, ya Rasulullah, sallan nan a rage ta ne ko ka manta? Wa mukhbir Nabi sallam fi tilka al-qissa dhul yadayn. Anan kuma wanda ke ba da kissa da ke tambayar Rasulullah, a rage sallan ne ko ka manta ne, dhul yadayn ne. Kaga mun samu kissa biyu. Wasahu min Nabi sallam min qissati dhul yadayn inma kana fi dhuhri aw al-asr. So ke bambance wani kissa ba ɗaya bace. Hafiz Ibn Hajar ce yana ganin zai iya a cikin kissa ɗaya ce ta Imran bin Hussein da ta Abi Hurairah, amma shi Ibn Khuzaimah shi ke ganin cewa ba haka ba ne, yana ganin akwai bambanci. Yace ita kissar Dhul Yadayn da ake magana akan sahun da aka samu a wata sallah ce, ya ce sai aka ce a sallah azhar ta ko asar. Amma a kissar wanda muka karanta, wacce muke magana akan ta, Talha bin Ubaidillah shine ya tambayar, ya ce abin ya faru ne a cikin sallar magariba, ba azhar ba, ba la'asar ba. Kaga sallar azhar da la'asar daban, a ce kuma magariba daban. Wa qissatu Imran ibn Husayn qissatu Khirqaq ko Khirbaq. Yace kaga kissar Imran bin Husayn, wanda ya tambaya shine Khirbaq. Ka qissatun thalitha, mun samu kissa guda uku kenan. Li'anna taslim fi khabar Imran min ar-rak'ati ath-thalitha. Yace a ruwaya ta Imran bin Husayn, ina sallam yayi sallama, yayi sallama a raka'a ta uku. Ta Abi Hurairah ya sallama a raka'a ta nawa? Ta biyu. Raka'a biyu ya sallama sallam. Kamar za a yi sallar isha sai mutum ya muku sallama ya yi raka'a biyu ya sallame. To amma ta Imran bin Hussein a raka'a ta uku ne. Wa fi qissati Dhul Yadayn min rak'atayn. Wa fi khabar Imran dakal mai sallam hujratan. Yace a cikin hadisin kuma Imran bin Hussein sallam ya shiga gidansa. Thumma kharaja min al-hujra, sannan ya fito daga gidansa sallallahu alaihi wasallam. Wa fi khabar Abi Hurairah, amma kuma kissar Abi Hurairah da makaranta, kan Nabi sallam ya tafi zuwa mai ila khashabatin ma'rudatin fil masjid. Ya tafi zuwa wani itace da yake aka sanya shi a gaban masallaci, ya je ya ɗora hannayensa akai sallallahu alaihi wasallam. Fa kullu hadhihi adilla anna hadhihi alqissa hiya thalathu qisas. Yace duk wanda dalilai ne suke tabbatar cewa lallai kisoshin nan sun kai uku wanda suka tabbatar da wannan batu. Shine ra'ayin Ibn Khuzaima. Mana ce Ibn Khuzaima sun taɓa bisa wannan ra'ayi, wa man tabi'ahu, da wanda ya bi shi, janahu ila ta'addud, suka ce kissa nan ba sa ɗaya ba su bi ba. Wal hamilu lahum ala dhalika al ikhtilaf al waqi' fi siyaqain. Abin da ja suka ce wannan kissa ba ɗaya bace saboda saɓanin da aka samu a ciki, daga cikin saɓanin wata sallah ce. Ta Abi Huraira azhar da la'asar, ta Imran bin Hussein sallan magariba. Sannan ta Imran bin Hussein sallam ya shiga gida ya fito, ta Abi Huraira sallam bai shiga gida ba, sai samu dan itace ya ɗora hannayensa sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ci gaba da cewa fa fi hadith Abi Huraira, a cikin hadith Abi Huraira, anna salam waqa'a min ithnatayn, shi sallama da sallam yayi ne a cikin raka'a ta biyu. Wa anna sallama qama ila khashbatin fil masjid, sallam sai tashi kuma tafi wajen itace ya ɗora hannayensa.
Fi hadith Imran annahu sallama min thalath. Sannan hadith Imran sallam ya sallama a raka'a ta uku. Hadisin Abi Hurairah sallam ya raka'a ta nawa? Ya sallama a raka'a ta biyu. Kaga sallama a raka'a ta uku daban, ko haka sallama a raka'a ta biyu daban. Mana ce fa amma al-awwal, in za a ba da amsa inji Imam Shaukani, ya ce faqad haka al-Ala'i, Imam al-Ala'i ya kawo bayani. In ka duba Nazmul Fawaid aw al-Fara'id, shafi na 96 zuwa 97, anna ba'd shuyukhihi, cewa wasu daga cikin malaman Imam al-Ala'i, hamalahu ala anna al-murad, ya hada wannan kisar akan cewa abin da ake nufi da shi zai tattaro mana ma'anar kisoshin mu gane shin kisa ɗaya ce ko kisa uku ce daban-daban. Za ku ji me zai ce. Yace annahu sallam sallama fi ibtida'ir raka'ati thalitha, yayi sallama ne a farin raka'a ta uku. Wa sab'adahu, sannan sai ya nisatar da wannan al'amari. Walakin na tariq al-jam, wato wasu malamai suna kan cewa wannan ba zai ka fara raka'a ta uku sannan ka sallame ba zai yi ba. Walakin na tariq al-jam yaktafi fi ma fiha bi adna munasaba. Yace sai dai idan ana so a haɗa ai jam'i ne tsakanin ruwayoyi guda biyu ko uku, to duk wata damar da aka samu zai iya yiwa a haɗa, zai iya yiwa. Alaga misali, hadisin Abi Hurairah sallam sai da raka'a ta biyu ya sallame. To idan mutum ya yi shiga raka'a ta uku sannan ya sallama, bai ƙarasa ta ukun ba, me za ka ce masa? Ya gama ta biyu, bai ta uku ba. Wanda ya ce ya shiga ta uku ya sallama, to haka zai sallama a ko'ina, imma a zaune imma a tsaye. Zai ce rawaya bata kawo ba, amma tunda shara'a fi thalitha, ya shiga ta uku, alama ce ya gama ta biyu. To wanda ko zai ce ya fara ta uku, zai ce ya fara ta uku sannan ya sallama. Ma yake cewa mutum zai nemi, idan kana so ka jami'i ne bainar riwayat, zaka duba adna munasaba, wata munasaba mafi mafi karanci zaka amfani ta wajen tabbatar da wannan hukunci. Walaysa bi ab'ad min da'wa ta'addud al-qissa, ko faɗin cewa an sallam ya fara raka'a ta uku, abun bai nisa ta ba, wato babu nisa a ciki da za a ce bai kamata a kalle shi ba, fiye da inda zaka ce kissa ma ta ga guda uku. To daga ce kissa ta ga guda uku ya fi nisa akan a ɗauka kissa guda ɗaya ce kawai, fahimta ce ta sahabbai da kuma abin da ka gani shi zaka faɗa. Kamar hadisin da yake magana ne akan hajjatul wada na Maki sallam, ya zo da sifofi kala kala da bayanai kala kala. Wani sabon abin da shi ya rawaito, in ka ɗauko ruwayar da sahabbai suka rawaito, zaka wannan ya faɗi nan, wannan bai faɗi nan ba, wannan ya faɗi nan, wannan bai faɗi. Ko abin da ya gani ya ji ya riƙe shi zai faɗa. Yace li'annahu yalzam minhu kaunu dhil yadayn fi kulli marratin istamana sallam. Yace idan ka ce to kissan nan gida uku ce, a ina zul yadayn ya magana? A ce kissa biyu. To sai a ce a kullum zul yadayn sai ya tambayi wannan tambayar da ya taɓa yi wancan lokaci, kuma da yayi tambayar ce ya Rasulullah, ka manta ne ko a rage sallah ne? Ai da sai ya ce ya Rasulullah, kamar yadda aka taɓa yi wani lokaci, ko na sake ɗin taɓa tambayar ka cewa a rage sallah ne ko ka manta ne? Kaga bai nuna mana ba. Kai ka ce farkon labari ne a lokacin aka taɓa yi wannan ya tambaya. Sannan wasafhama annabi sallam as-sahaba an sihhati qawli. Sannan sallam shi ma da aka gaya masa sai kalli sahabbai ya ce haka ne, abin da yake faɗa daidai ne? Kuma an taɓa yin irin wannan, kuma ya sake maimaita, sallam shi ma ya sake tambayar sahabbai irin wannan. Kaga abin da zaka ji shi bambara kai. Wa amma Thani, amma amsa da za a ba su ta biyu, fala'alla rawi lamma ra'ahu taqaddama min makani ila jihati al-khashm. Magana akan sallam, hadisin Imran bin Hussein, sallam ya shiga gidansa ya fito. To ya aka ya shiga gidan ne ko bai shiga ba? Hadisin Abi Huraira ya tafi zuwa khashaba, wani itace a gaban masallaci, a sallam ya ɗora hannayensa. To ya abin yake? Tace tayu ragun da ya rawaito sallam ya tafi zuwa ga wannan itacen, zanna annahu dakhala manzila, tunda itacen kusa da gidansa yake, sai ga sallam kamar yana gani kamar gida ya shiga. Tunda mutum zai kallon sallam yayi can kamar ya tafi gida, sai ka juya fuskar kuma ka shiga harkar. Ko ne yana maka magana, ka san yayi hanyar gida, shin ya fita daga masallaci ko bai fita ba? Shi kuma wanda ya kura masa ido ya ga ya ɗora hannayensa a kai ya yi haka, sannan ya ɗora hannun tafin hannunsa na hagu a kunyarsa, kuncinsa na dama, ba kowa ne zai kalli wannan ba. Wanta ya shiga da cewa a rage sallah ne ko ba a rage ba, a sallah me haka ne, ta wannan bai san ma an yi haka ba. Shine yake cewa A bisa wannan annahu dakhala manzilahu li kauni al-khashaba kanat fi jihati manzili, saboda ita ce kusa da gidansa take. Fa in kana kadhalika, irin abun haka yake, wa illa fa riwayat Abi Hurairah arjahu bi muwafaqati Ibn Umar. La ya ce dan haka ne to kaga riwayar Abi Hurairah ta fi inganci, to ta fi dacewa da riwayar Abdullah dan Umar ala siyaqihi kama akhrajahu ash-Shafi'i, kamar yadda ya zo a cikin nassin sa Imam Shafi'i rawaito a cikin Musnad Imam Shafi'i, hadisi mai lamba 357. Sannan wa Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito shi ma a cikin Sunan, hadisi mai lamba 1008, Ibn Majah a cikin Sunan, hadisi mai lamba 1213 da kuma 14, Ibn Khuzaima a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 1042. Wali muwafaqati dhil yadayn, saboda a cikin muwafaqa da maganar dhil yadayn, kama akhrajahu Abu Bakar al-Athram wa Abdullah bin Ahmad fi ziyadat al-Musnad, a cikin ƙarinka da aka yi a cikin Musnad Imam Ahmad. Musnad Imam Ahmad akwai asalin sa, shine wanda Imam Ahmad bin Hanbal ya rubuta. To akwai ƙararraki da aka yi na hadisai guda biyu da aka yi da ɗansa Abdullah bin Ahmad da kuma wannan bawan Allah Abubakar al-Athram, sun yi ƙari a ciki, shine katibuhu. To wannan ƙarin ba wani abu ba ne, sai dai kawai hadisan da suka sassa ɗin daga baya sun fi rauni, akwai da'ifai, akwai mawdu'ai a ciki. Amma ne Imam Ahmad din sun fi ƙarfi, sun fi cika, saboda iliminsa da nasu ba ɗaya ba ne. Wannan ruwayar da suka rawaito a cikin Musnad Imam Ahmad, mujallali na 4, shafi na 77, bi sanadin da'if, da sanadi mai rauni. Imam al-Baihaqi ya kawo shi a cikin Sunan Kubra, mujallali shafi na 367, Imam at-Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir, juz'i na 4, hadisi mai lamba 2224. Imam al-Haythami ya rawaito a cikin Mu'jam az-Zawaid, mujallali shafi na 151. Duk wanda suka rawaito wannan ruwaya shine akwai Abdullah bin Ahmad. Abdullah bin Ahmad a wajen malaman hadisi thiqa ne, yarjejje ne. To amma ko zai rawaito hadisi wanda yake ba daidai ba, ba an mamaki ba. Sannan a cikin ruwayar akwai Ma'di ibn Sulaiman, shi da'ifi ne amma kana abidan, ya kasance mai ibada. To kasancewarsa hadisi mai illa, to hadisin ya da rauni. Qala Abu Hatim, Abu Hatim yake cewa shaykh, shi wannan bawan Allah Ma'di ibn Sulaiman aka ce man shaykh ne. Wa da'afahu Imam Nasa'i, Imam Nasa'i ya da'afa wannan ruwaya. Sannan wa Abubakar ibn Abi Khaythama wa ghayruhum duk sun rawaito wannan ruwaya. Qawlu, faɗin sa, lam ansa wa lam tuqsar. A sallam amsar da ya bayar, ya Rasulullah, an rage sallah ko ka manta? Sai ba da wata amsa. Amsar ta dace da tambayar da aka yi masa, aka ba da amsa iri ka manta ne ko ka an rage sallah ne? Yace ban manta ba, ba a rage sallah ba. Babban al'amari kenan. Yace hada tasrihun bi nafi nisyan wa nafi al-qasr. Yace wannan an yi furuci ne wajen a kore a sallam yayi mantuwa, to bai manta ba. Kuma furuci ne ke kore maganar an rage sallah, to ba a rage ta ba. Wa mufassarun lima inda al-Muslim, wannan ya fassara abin da ya zo a cikin Sahih Muslim, ko abin fassara wannan zo a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 99 da kuma hadisi mai lamba 573, da lafazin kullu zalika lam yakun, dukkanin su wannan al'amura ba su kasance ba. To kullu zalika, kullu tana ɗaukan hukunci na gabaki ɗaya. Za mu ji me malamai suka faɗa, me suka ce. Wa ta'yidun lima qalahu ulama'ul ma'ani, ya ce malamai na ilimin sanin harshen Larabci da yare suke cewa game da wannan matsala. Zakarahu ulama'un nahwu wal bayan al-farqu baina al-kull, ya ce bambanci tsakanin wato kore wannan hukunci da amfani da kullu a ciki. An yi taqaddama nafiyu ala kull, shine kore batu ya riga lafazin kull. Kamar ka ce me? Lam yakun zalika kullu, lam yakun zalika kullu. Kaga lam korewa ce, sannan kullu tana ƙarshe. Da kuma wa baina an tataqaddam hiya alaihi, ko kuma ita kullu din ta riga yi korewar, shine ka ce me? Kullu zalika lam yakun, dukkanin wannan bai faru ba. To akwai bambanci tsakanin ka ce dukkanin abin da ka faɗa bai faru ba, ko kuma bai faru ba abin da ka faɗa. Akwai bambanci. Idan mutum ya kutsa cikin tunani zai gane akwai bambanci. Yace fa idza taqaddamat ala harfin nafi, idan kullu ta riga harafi na korewa na batu, kamar ka ce kullul qaumi lam yaqum, dukkan mutane ba wanda suka tashi. Afadat at-tansis ala intifa'i qiyami kulli fardin fard. Yace wannan lafazi faɗinka kullul qaumi lam yaqum, dukkanin mutane ba su tashi ba, ya kore tashin mutane ɗaya bayan ɗaya. Wa in taqaddama an-nafyu alayhi, idan kuma korewa ta riga ya kullu, kaman ka ce me lam yaqum kullul qawm, ba su tashi ba dukkanin mutanen. Malaka cewa lam tadullu illa ala nafi al-majmu', ya ce ba abin da ke nuna sai a wato tafiyar su gabaki ɗaya. Bai ma'ana ta yi wani ya tashi tsaye, sannan wani ya zauna, wani ya tashi tsaye, amma gabaki ɗin sun tashi a ɗan take korewa. Wa zalika yusaddiqu bi intifa'il qiyami an ba'dihim, wanda zai gaskata cewa lallai an kore hukunci game da tashin su gabaki ɗaya. Wa yusamma al-awwal umum salab, abin da ake nufi da na farko shine umumus salab, wato umum ne amma ya goge wani hukunci ko ya sulaɓe wani hukunci. Wasani salbul umumi min jiha, na biyu kuma za a kiransa cewa gabaki ɗaya ne hukunci na gabaki ɗaya ne aka cire shi daga cikin wannan jiha. Annal awwala yuhkam fihi bisalb an kulli fard, yace kaga wannan ana hukunci da shi ne wajen sulaɓe hukunci a kowane ɗaya kun mutane. Wasani, abu na biyu kuma, lam yafid al-umum fi haqqi kulli ahadin, shi kuma idan ana buƙatar hukunci na gabaki ɗaya bai tabbata akan kowanne su gabaki ɗaya ba. Wa innama afada nafi al-hukm an ba'dihim, sai dai abin da ake nufi an samu hukunci akan wasu daga cikin su. To shi idan mun koma sama inda Imam Shaukani nake cewa wa ta'yidun lima qalahu ulama'ul ma'ani anna lafza kull, cewa lafzan kull idza taqaddama, idan ya gabato, wato lafzan kull, kamar yadda Allah ce kullu man alaiha fan, duk wanda yake kan ƙasa mai tafiya ne gaba ki ɗaya, ko menene shi. To amma kuma ta yi akwai wanda Allah zai istisna'in su, kamar da Allah ya yawma tubaddalu al-ardu ghayr al-ard, lokacin za a canza ƙasa da wata ƙasar, ƙasar ce za a canza ta ta zama wata ghayr al-ard, ba wata ƙasar ba. Kaga ƙasar ce za ta koma wata ƙasar, kaga lam tanfi alam takun faniya, ba ta ƙare ba gaba ki ɗaya. Sannan akwai abubuwan da ba su ƙare ba, alga misali wani suka ce kamar Hajar al-Aswad, wani suka ce kamar wato an salatu ma baina minbari wa baiti illa rawdatun min riyadil janna, tsakanin minbari na ɗaki na akwai rawda ta aljanna. Saka wannan guri na aljanna, Allah kai mu ɗakin Allah ya kai mu kabarin maki sallam, wanda ya je Allah maimaita masa, wanda bai je ko Allah ba shi ikon zuwa. Allah kada ka sa mu mutu sai mun je wajen mun yi addu'a, Allah ka ɗauki ranmu akai insha Allah. Sura minti 2 to na suna ganin wannan gurin, malamai suka ce in ma na aljanna ne aka ɗauko shi aka ajiye shi, ko kuma daga nan za a ɗauke shi a kai shi aljanna. Duk wanda ya ci sallah a wajen zai masa shaida wani ya shigo ne, wani ya shigo ne. Amma idan zamin in ka shiga cikin ka shiga ka zama dan aljanna, a'a, ta yi ka shiga ka zama dan aljanna, saboda akwai barayi ma suna zuwa. Akwai wanda an sace masa passport ɗinsa, wani an sace masa kuɗinsa a wajen, a cikin rauda, amma ya shiga ya nafila raka'a. To ta yi ya shiga wuta a masa azaba a ƙone zunubinsa sannan ya shiga aljanna. Ta yi. Haka akwai abubuwan da kullum ɗin ba ta nufin gabaki ɗaya. Saboda haka mu dawo kan maganar mu inda za mu tsaya, kada mu faɗa cikin abubuwa da yawa. Malam ce kullu a nan idza taqaddama, idan ta riga magana, wa aqibahu nafi, sannan kuma kore batu ya zo bayan ta, kana nafiyan li kulli fardin la lil majmu'. Nan kore bayani ne ga dukkan ɗayakun mutanen, ba na gabaki ɗaya ba. In ka ce kullun lam ya'kul, kullun lam ya'kul min dhalik at-ta'am, ka kullu ta zo sai ka kore dukkaninsu ba su ci daga cikin wannan abincin ba. Nan me kai? Nafiyan li kulli fard, ka kore hukunci ne na ɗayakun mutane, ba na gabaki ɗayansu ba. Ta wani ya ci, ya ci daban-daban, wani ya ci da ƙarfe 9, wani ƙarfe 10, wani ƙarfe 11, wani ƙarfe 1, amma ba tare suka ci ba. Bi khilafi ma idza ta'akhkhar, sabanin kuma idan ya kasance kullu ta riga ita ce daga baya, korewa ta fara zuwa farko. Shine in kace lam ya'kul at-ta'ama kullu al-qawm, ba su ci abincin ba dukkanin mutanen. Kaga nan kana magana akan dukkanin mutanen ba su ci abincin ba, sabanin na farko kenan. ولهذا أجاب ذو اليدين بقوله, bisa Dhul Yadayn ya ba da amsa, sallam ya faɗi cewa Lam ansa wa lam tuqsar. Yace qad kana ba'du dhalik, ce lallai wani abu daga cikin wannan tambayar da ne wani abu ya wakana. Qad kana ba'du dhalik, imma mantuwa imma ragewa. Kama fi Sahih Muslim, kan a cikin Sahih Muslim hadisi mai lamba 99 da kuma hadisi mai lamba 573. Wa fil Bukhari, ya zo a cikin Sahih Bukhari, in ka duba hadisi mai lamba 229 da kuma Sahih Muslim hadisi mai lamba 89 da kuma hadisi mai lamba 572, annahu qala, yake cewa bala qad nasit. A wata ruwayar Shehu ya ce a'a, sai dai fa ka manta fa ya Rasulullah, kama zakar muslim, kamar da ya ambata. To a cikin wannan hadisi akwai fawaid da yawa. Yace wa fihi dalilun ala jawazi dukhul sahwi alayhi salam. A bisa wannan hadisi cewa za mu fahimta cewa ya halatta ko zai mai yiwuwa ne, zai iya yiwuwa, zai iya kasancewa ya halatta sahu ya aku ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fil ahkami shar'iyya, a cikin hukunce hukunce na shari'a. Amma sur'ana nan da nan an sallam za a nabbahar da shi, imma Allah ya masa wahayi ko a turo masa mala'ika Jibril, kuma Allah ya sa ya gane, ko kuma sahabbai su nuna masa maganar ya gyara abin, min babi at-ta'lim ne ya koya al'umma. Ba kawai yadda mu za mu manta ba abu ya lalace kenan. Sallam duk lokacin da ya samu irin wannan makuwa za ga an gyara immediately, imma wahayi ya zo masa daga wajen Allah a gyara masa maganarsa, ko kuma ya kasance daga cikin sahabbai ce kaza ne ko kaza ne, sai ya gyara sallam. To amma dai malamai sun yi saɓani. Malaka wa qad naqala Qadi Iyad wan Nawawi, Imam Qadi Iyad ya nakalto bayani, in ka duba Ikmal al-Mu'lim bi Fawaid Muslim, mujallal nabi, shafi na 514, kuma maganar Imam an-Nawawi a cikin Sharh Sahih Muslim, mujallal na 5, shafi na 62, sun nakalto me al-ijma, ijma'in malamai ala adami jawazi dukhul sahwi fil aqwali at-tablighiyya, cewa ba zai yiwu ba a samu wato sahu daga ma'aikatan sallam a cikin maganganu na sadarwa na bayanin da'awa ko bayanin addini ko bayanin shari'a. Wa khassa al-khilaf bil af'al wa qad tu'qiba. Sai dai suka ce wannan abu bai kasance ba a cikin aiki, sallam bai taɓa yin kuskure a aikace ba. To amma su ma dai ba a ba su haka ba, tunda ijma'i suka ce. Imam Qadi Iyad da Imam Nawawi suka ce ijma'i ne, to wannan malamai suka ce ba haka ba. Kamar Hafiz bin Hajar na cikin waɗanda suke ganin ba haka ba ne, ya faɗa cikin Fathul Bari mujallal shafi na 101, ya ce na'am ittafaqa man jawaza zalik, ya ce haka ne, an samu ittifaqi ga wanda suka ce ya halatta a haka, ala annahu la yaqiru alai, sai dai an sallam ba a tabbatar da shi ko da yayi din abin baya tabbatuwa, kamar da an ambata ɗazu, ko da ya manta din, ko da ya sahu din, baya tabbatuwa akai, bal yaqu lahu bayanu zalik, sai dai a take zai bayani sallallahu. Imma muttasilan bil fi'l, ko kuma tare da aikin da yi ya bayani tare da aikin a tare, aw ba'da, ko bayan wani lokaci sai ya bayani sallallahu, kama waqa fi hadha al hadith, kamar da akwai a wannan hadisi. Wa fa'idatu jawaz sahu, kaga fa'idar samun sahu a cikin irin wannan al'amari, fi mithli dhalika, a makanta wani bayanu al-hukmi ash-shar'i idza waqa'a mithluhu li ghayri. Shine idan mutum ya samu bayanin irin wannan zai gane ce duk lokacin da ka samu irin wannan fa ka zo sallar isha kai mutane raka'a bi ka sallame, ya zaka yi? Sai ka yanta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To inda a ce ba a samu irin wannan abu ya buga ma'aiki ba, sai ga malamai sun samu saɓani, ma ce a'a, sallar ta ɓaci tunda ya sallame ta sake raka'a huɗu sababbi, ko da immediately ne, instantly ne a take, ko da numfasawa bai ba, ko da magana bai ba, yana zai sallar la'asar, afwan, sallar isha raka'a huɗu sai biyu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, to sai subhanallah, ka rage biyu, me ya kamata yi? Sai sake kawo huɗu. A wannan babban al'amari ne, akwai mashakka a ciki, kuma dinullahi yusr, addinin Allah mai sauƙi. To amma wannan sauƙi da aka nuna mana cewa ya halatta ɗin ka kawo biyun tun tare suke. Wanda sallam me ya faru? Ya tashi ba. A wata ruwayar Imam Ibn Hussein ya shiga gida ya fito, ba mu san minti nawa ne, ba mu san sakan nawa ba ne, ba mu san awa nawa ne. Inda bai fito ba shikenan, amma ya shiga ya fito. A ruwaya Abi Huraira ya ɗora hannunsa akan wannan itacen, yana tunani kaman yana cikin fushi sallallahu alaihi wasallam. Ba a san lokacin da aka ɗauka mai tsawo ba, ba a san lokacin da minti nawa Shedul Ledain ya samu ƙarfin yin magana ba. Ta ya tattauna ta, ya tattauna ta, na faɗa kada na faɗa, na faɗa kada na faɗa, ba wanda ya faɗa sai ni kaɗai. Duk kaga wannan aiki shi zai warware wannan duk matsalar da za mu iya kawo.
Da za ka samu malamai ba san wannan hadisin ba, za ka ji fatawa kala kala. To saboda haka yake cewa wa fa'idatu jawaz as-sahu fi mithli dhalika bayan al-hukm ash-shar'i idha waqa'a mithluhu. Wa amma man mana as-sahu mutlaqan minhu, amma wanda yake cewa asalin bai taɓa yin kuskure ba irin wannan, bai taɓa mantuwa irin wannan ba, na sahu baya kafa gare shi, fa ajabu an hadha al-hadith bi ajwiba, to suka ba da amsoshi masu ɗimbin yawa game da wannan hadisi, me ya faru? To wannan akan sa za mu tashi insha Allah sati mai zuwa in Allah ya ara mana ran. Wanda sai ganin sahu asalin baya sahu kwata kwata. To a nan me aka yi? Za mu ji amsar da su faɗa da kuma amsar da za a ba su ma. Dan tsaya inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai insha Allah. Barakallahu fi. An gaji yau ko? Tayyib, to tunda an gaji mu sai mu gaji. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.